Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man ala. Dan wana mai girma, kana tare da wannan tasha ta Gatan Marayu TV. Gatan Marayu TV tana sanar da kai a muhimmancin wannan zamani. Zamani gaskiya ne. Annabi Allah da kansa madaukin sarki yana rantsuwa akan zamani. Na cewa wal asr innal insana fi khusr. Yana rantsuwa da zamani. Wasu malamai suka ce ba zamani aka ce ba, lokacin la'asar. Malamai suka ce a idan Allah ya ce lokacin la'asar, lokacin la'asar daidai ne Allah ya rantsa, saboda Allah daidai ne gare shi dukkan abin da ga dama ya rantsa a kansa. Idan zamani ne Allah ya ga dama ya rantsa akan zamani. Dan uwana mai girma, menene ka tsaya da diyarka, ƙaunar ka, yayarka tana faɗa akan titi bayan cewa wai zamani ne, alhali Allah da kansa ya rantsa akan zamani? Dukkan abin da Allah ya rantsa akan sa abu ne mai muhimmanci gare ka, dan uwana mai girma. Wal asr, inji Allah madaukakin sarki ya rantsa zamani, illa lisana fi khusr, dukkan dan mutum na cikin hasara. Dukkan dan mutum ba rabe ba yanke ba, ba ce wani ko wance ba. Sai Allah ya ce illa alladhina amanu, sai fa suka imani. Ashe ko ƴar uwa, dan uwana, idan ka ƙaunarka, yayarka, ƴar uwarka akan titi, akan kwararo tana wasa, tana faɗala, tana rairaye, tana rashin kunya, me zaka ce mata? Tana cikin hasara. Ya kamata ka ƙyale ta? Ya kamata ka rabu da ita ta faɗa cikin hasara? Bai kamata ba. A matsayinka na mi mai ƙaunarta, a matsayinka na mi ƴar uwarka, a matsayinka na mi musulmi, ya kamata ka kira ta zuwa ga addinin musulunci, ta bar wannan faɗala. Dan ba haka ba kuma Allah zai tambaye ka. Dan uwana mai girma, abinda Allah ya rantsuwa da shi bai kamata mu yi wasa akan shi ba. Yau wannan zamani muke, wannan handset kawai ta lalata mana da tarbiyya, handset kawai ta lalata mana da mata. A cikin handset ya batar da al'umma da yawan gaske. Akan handset a yau wata wasu za su shiga wutar jahannama. Da bai da handset dan aljanna ne, amma ya samu handset za ta kai shi wutar jahannama. Saboda me? Abin da yake kallo bai da kyau, abin da yake saurare bai da kyau. Ƴar uwarka ta kalli handset ta koma tana rawa. Yau an kai inda lokacin da yarinya ta aje handset gabanta ta koma gefe tana rawa, tana faɗa, tana ƙanawa, tana kokon wasu. Ganin cewa me sun waye, sun shiga duniya, sun ji daɗi da sauransu. Dan uwana mai girma, kai ƙoƙarin cewa kare ƙaunarka da yayarka da ƴar uwarka akan wannan zamani, don me kai da halaka mu duk gaba ki ɗaya. Allah ka kare mu da kare mu.